الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تحفهم الملائكة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله تعالى في من عنده. كما نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل جائزتنا عند تفرقنا أن يقال لنا قوموا مغفورا لكم وما ذلك على الله بعزيز. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin yarda Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa, a yau Juma'a 12 ga watan 12 1444, har wa yau wanda ya daidai ga 30 ga watan Juliyu na shekarar 2023 miladiya. Mun tattaru a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah mai albarka, Masjid Jami' Muhammad Inuwa mai Ingila, masallacin Juma'a na farko na Ahlus Sunna a wannan anguwa. Ba don komai ba sai don mu ji lecture mai taken Annabi Jagora. Annabi jagora ne a kowane fage. To insha Allah za mu ji a wani ɓangare, maudu'i ne mai girman gaske, za mu ji a wani ɓangare ne malam zai yi linƙaya ya kuma ainihin su kwani doki ya mana karatu mai ainihin albarka. A babban malami da muke gani a gabanmu ba kowa ba ne face Dr. Abdulmajid Muhammad Umar. A ɗan uwa da kuke gani mai girma ya kasance ɗaya daga cikin ɗaliban kulliyatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kafin ya samu ya lingaya ya tafi ƙasar Saudiya, inda ya je Madinatul Munawwara, ya fara niƙan garinsa tinkis-tinkis takanas ta Najeriya har zuwa ƙasar Ghana, inda malam ya yi digirinsa na farko a ƙasar Ghana a ainihin tsangaya ta Alƙur'ani mai girma. Haka zalika ya sake ya tafi ƙasar Madina wato Saudiya, inda malam a wannan ɓangare da tafsiri da tsangaya ta Alƙur'ani da tafsirinsa ya yi digirinsa na farko da na biyu da na uku. Kamar yadda na faɗi ɗazu inda aka yi Juma'a, Dr. Abdulmajid shine wanda da ya dawo wannan ƙasa, to aiki ne dama aka je aka ɗauko kawai sai aka fara aiwatar da shi. Yana ɗaya daga cikin wa'inda suka yi jagorancin kafa ainihin jagorancin sulhu da 'yan ba sulhu suka sulhunta su. Dr. Abdulmajid har wa yau ba a bar shi a baya ba, jagoranci al'umma suka ga cancantarsa suka ƙara tsaye da shi a matsayin ɗan takararsu wanda ya nemi ɗan takarar ainihin majalisar tarayya, amma cikin hukuncin Allah kuma lokaci bai yi ba. Muna ma malam fatan alkhairi, ba iya ɗan majalisa ba, insha Allah har shugaban ƙasa malam sai yayi wata rana. Wato niyoyi ne kawai da za su ainihin aiwatar da kansu su bayyana. Muna roƙo Allah ya sa mu malam taufiki ya kuma datar da mu, ya sa mu amfana daga cikin abin da malam zai faɗa, mu ɗauko shi daga duniyar da muka ji kuma mu sa shi a duniyar aiki. Ba tare da dogon bayani ba, Sheikh Fatfaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kar ni'ima da wannan turba da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a kanta da mu da ku gaba ɗaya. Domin ni'ima ce babba ka samu kanka a cikin addinin musulunci, ka samu kanka a cikin mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu kanka a cikin waɗanda suke sha'awan su je al'amura na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin su yi fitila da wannan karatu kuma su yi amfani da shi a cikin rayuwarsu. Wannan ni'ima ce babba wanda wasu daga cikin mutane ba sa cikin waɗannan Wato layuka da muka yi bayani. Allah subhanahu wata'ala ya sani cewa ire-iren waɗannan muƙaddimomi da ake yi na bayani akan mutum ba wani ba ne, ba wani dalili ba ne face watakila a faɗa ma mutane wanda suke tare da shi, amma babu wani abu wanda ya wuce wannan ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Tattaunawa akan annabi jagora, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatarwa, tattaunawa ce ko karatu ne mai tsawon gaske, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama jagora ne akan komi da komi. Idan aka fara magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu kai asubahi, a ɗaura a ci gaba, a ɗaura a ci gaba, ba a ƙare ba a yi 1 bisa 100 na abin da ya shafi rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma ana yi ana tsakuro al'amura muhimmai na jagoranci da abin da ya shafi wato koyi, wanda idan mutum ya ɗauki ƙwaya ɗaya a cikinsu ya yi abin da ya kamata, to ya ishe shi ya rabauta duniya da lahira. Annabi jagora, kamar yadda na faɗa, yana da faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsarinsa na rayuwa da iyalinsa jagora ne. A tsarinsa na rayuwa da abokai na arziki jagora ne. A tsarin manzon Allah na mu'amala da ƙananan yara jagora ne. A tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na mu'amala da manya-manyan mutane masu daraja jagora ne. Kuma a kowane ɓangare na rayuwa, duk abin da za ka iya tunowa a rayuwa, babu wata gaba, babu wani abu a cikin rayuwa da za ka iya tuno shi face kana da abun koyi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan kana karanta sharhi na malamai akan ɗaiɗaikun al'amura na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga a kowane babi littafi ne, karatu ne, makaranta ce wadda ba ta da iyaka. Idan suka ɗauko suna maka bayani akan meye hikima da Allah subhanahu wata'ala ya sanya duk wani mumini yana da iko kaɗai ne ya auri mata huɗu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri mata tara. Idan aka fara kawo maka hikimomi da dalilai wanda ya sa manzon Allah ya auri mata tara, to za ka sha mamaki. Ƙaramin misali da malamai suke faɗa daga cikin hikimomi, ku fahimci jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har akan mu'amalarka da mace. Allah subhanahu wataala ya halicci mata da ɗabi'u daban-daban. Idan mutum ya auri mata huɗu, to zai iya kowace mace ya fitar da ɗabi'ar da babu a wurin ‘yar uwarta. Kuma wannan ɗabi'ar dole ne ya mu'amalance ta da wannan ɗabi'ar gwargwadon yadda take. Ba zai taɓa yin wannan mu'amalan ya ci nasara ba ga ɗayar. Ita ma akwai wani samfari da nau'i na mu'amala wanda Allah subhanahu wataala ya halicce ta da su. To saboda ana so kai koyi da manzon Allah akan komi, sai aka tara masa mata har guda tara, saboda a fito maka da ɗabi'u daga cikin ɗabi'un mata guda tara, wanda kowanne daga cikinsu ya ishe ka ka mu'amalanci mace mu'amala mai kyau. Misali, idan kana da mata mai baƙin kishi, to annabi jagora ne, kana da misali akan rayuwar Nana Aisha radiyallahu anha, tana da tsananin kishi. Ita ba baƙin kishi take da tana da tsananin kishi. Tunda tana kishi da mace wanda take matacciya, bata same ta ba, basu zauna a ƙarƙashin miji ɗaya ba, amma tana kishi a kanta. Idan kana da mata wanda idan kai magana ɗaya za ta maida maka uku, to kana da Hafsa radiyallahu anha. Rayuwanta da manzon Allah jagoranci ne da zaka iya koya a wurin manzon Allah, kuma manzon Allah bai rabu da ita ba. Idan kana da mace wadda take da zafin rai, ba ta iya haƙuri idan ta yi fushi, to kana da Zainab binti Jahsh, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ishe ka misali. Idan ka ci gaba da ɗaɗɗakowa, in kana mu'amala da mace mai ƙwaƙwalwa wanda ya za a yi kai amfani da ƙwaƙwalwanta ka samu abin da kake buƙata, kana da Ummu Salama. Idan kuma matarka tana son kuɗi kuma tana son kasuwanci, tana so ta san yadda ake sarrafa dukiya, to na Khadija a harkan kasuwanci suka haɗu da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a cikin gidan Annabi kadai ka samu me? Ka samu misalai na jagoranci. Ya za a yi ka jagoranci mace? A cikin gidan Annabi za ka samu duka waɗannan abubuwa. Haka in ka zo mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙananan yara. To amma kafin mu shiga cikin mawdu'in da kyau, bari mu tattaro ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ga wani irin fashin baki malamai suka yi musu ta fuskan abin da ya shafi koyi da kuma wa ya kamata ya yi aiki da wannan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kakkaji an ce manzon Allah ya yi abu, sai ka ce kai ma wannan aikin kai za ka rinka zartar da shi a cikin unguwanku ko a cikin masallacin unguwanku. To ba haka al'amarin yake ba. Ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kasa su aƙalla kashi uku. Kashi na farko na aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah yana da wasu ayyuka, ayyuka ne na shugabanni, shugabannin ƙasa. Wannan aikin babu saɓani a wurin malamai cewa wannan aiki ne na jagora wanda yake shine ƙololuwa. Duk wanda ya karanta wannan aikin, ya karanta wannan hadisin, to ba shi ba ne zai aiwatar da wannan aikin. Ya sani cewa aiki ne nawa? Na shugaba gaba ɗaya. Misali, kamar jagoranci a tafi yaƙi, a ce za a je a yaƙi gari kaza, wannan jagorancin na yaƙi babu wanda ke da iko da shi she shugaba wanda yake shine shugaba na gaba ɗaya. Wanda ba shugaba ba baya zuwa ya ce za a tafi yaƙi. Kuma har yanzu akan haka ake. Ƙasashe masu hankali da marasa hankali da masu musulunci da wanda ba su da musulunci, idan za a tafi a yaƙi wata ƙasa, za a yi yaƙi tsakanin Najeriya da wata ƙasa, shugaban ƙasa shi ke da iko ya ce za a yi yaƙin ko ba za a yi ba. Shugaban sojoji bai da wannan, shugaban 'yan sanda bai da wannan, shugaban ƙasa gaba ɗaya shi yake yanke wannan hukuncin. Saboda haka kakkaji an ce manzon Allah ya tafi yaƙin Badar ko yaƙin Uhudu ko Ghazwatul Ahzab, ka fara tunanin idan an ɓata musulmi rai ka tara 'yan bangan unguwanku da 'yan wiwin unguwanku da sauransu ka ce za ka jagoranci yaƙi, za a tafi jihadi. Wannan aikin waye? Aikin shugaba ne. Ko da ko ka samu hadisai na cewa manzon Allah yi a wannan matakin, manzon Allah shugaba ne, babu wanda ya isa yi wannan aikin. Kaman a yanki fili, a yanki ƙasa, babban ƙasa, a yi kyauta da ita. Wannan ba aikin kowa ba ne, aikin shugaba ne. Kuma har a yau akwai abubuwan da ba a yi sai dai a ce maka gwamna kaɗai ne ke iya ba da fili, ko kuma minista wanda shine matsayin gwamna shi kaɗai ne ke iya ba da fili, ko shugaban ƙasa, shugabanni su ke wannan. Ko kuma a tsari na sarauta a ce maka sarki shine ke yankan wuri ya iya kyauta da shi. Saboda haka manzo Allah ya ba da kyautan filaye. Akwai sahabin da ya zo manzo Allah ya ce in ka je wuri kaza, daga wuri kaza zuwa wuri kaza, wannan duk ka ɗauka na baka, naka ne. To kaga wannan irin wannan aikin babu wanda ke yin shi sai wa? Sai shugaba. To wannan nau'i kenan na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nau'i na biyu na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine aikin da annabi zai yi, amma wannan aikin aiki ne da ya yi shi a matsayin alƙalanci. Duk wanda bai kujera na alƙalanci to bai da iko ya yi aiki da wannan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Misali, mutane biyu suna da saɓani akan bashi, A yanke hukunci a ce bashin nan akan wane yake kuma dole sai ya biya. Wannan aiki ne na alƙalanci. Irin wannan aikin babu wanda zai iya yin shi sai wanda ke mataki na alƙalanci. Haka mata da miji sun yi saɓani, sun yi faɗa, an zo an yi sulhu, an rasa yadda za a yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci, ya ce ya raba tsakanin wannan auren da wane da wacce. Wannan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi ne a matsayinsa na alƙali. Duk wanda bai kujeran alƙalanci bai halatta ba. Dan kana malamin unguwanku ko kana babban limami a unguwanku, duk yadda rigima za ta kai ta dawo tsakanin ma'aurata, ba za ka zo wata rana a cikin masallaci ba ka ce na raba wane da wacce ba aure a tsakaninsu. Wannan ba aikinka ba ne a matsayinka na liman, sai in kai ne alƙali mai yanke hukunci shine za ka iya raba aure. Kaga wannan nau'i ne na hukunci wanda yake ɓanci alƙali, wanda yana daga cikin ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aiki na uku daga cikin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine aikin da yake ba da shi a matsayin fatawa. Idan mutum ya zo masallaci bai iya sallah ba, sai manzon Allah ya yi masa bayanin yadda zai yi sallah. Wannan hukunci ne, fatawa ce. Saboda haka duk wani mai ilimi zai iya ba da hukunci da fatawa akan abin da ya shafi wa, akan wato wanda ya zo yana neman fatawa akan ibada ko sallah ko wani abu. Kaga wannan shi ma wani nau'i ne na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine galibin mutane suke tarayya. Kuma irin wannan aikin baya da buƙatan izini na shugaban ƙasa ko gwamna, kuma baya buƙatan izinin alƙali. Kowa zai iya ba da fatawa in ya san hukunci. Mutum ya zo ya tambaye ka ya ce na sha ruwa ina azumi da kuskure, me hukunci na? Sai ka ce mai babu laifi, duk wanda ya sha ruwa da kuskure azumin sa nan. Kaga wannan baka da buƙatan shugaba ya maka izini, baka da buƙatan alƙali ya maka izini da sauransu. Wannan shine nau'i na aiki na uku na ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarƙashin wannan kashe-kashe guda uku da aka yi, sai aka yi saɓani akan wasu ayyuka a wani ɓangare suke daga cikin waɗannan ɓangarorin. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ga wata matacciyar ƙasa, daji babu mai shi, can cikin daji wani wuri wanda ba a san mai shi ba, sai ya gyara wurin, sai ya yi amfani da shi, ya mai da shi gona. Manzan Allah ya ce fahiya lahu, man ahya ardan mayyitatan fahiya lahu. Duk wanda ya samu matacciyar ƙasa wanda babu tarihin cewa ta wane ce, sai ya gyara ta, ya alkinta ta, yayi abin da ya dace a cikin wannan ƙasan, to wannan ƙasan tasa ce. To sai malamai suka tattauna, shin wannan fatawa ce annabi ya ba da kowa zai iya aiki da ita, koko abu ne da ke buƙatan a samu izini na shugaba? Bayan ka gyara ƙasan, sai kuma shugaba ko gwamna ko wani shugaban ƙasa ya ce to an baka wannan tukunna, ya zama da cewa an baka. Saboda in ba mu manta ba, a farkon karatunmu kashi na farko na ba da misali da abin da ya shafi yankan ƙasa mu ai kyauta da shi, wannan shugaba ke yi. To sai wani ya samu matacciyan ƙasa sai ya gyara ta a inda ba a san mai wurin ba. To da me ya kama? Wannan fatawa ce annabi ya ba da kowa zai iya samu yayi, ko sai an sami izini? Ku yi haƙuri, karatu na ana yi ana tambaya. Menene fahimtanku, menene ra'ayinku? Sai an sami izini, ko idan mutum ya je daji ya samu wuri ya abin nan, kamar yadda ƙauyuka da yawa ake kafa su a haka, kaga wani ƙauyen mutum ɗaya ne ya je wurin ya zauna, shikenan sai wurin ya zama nashi. Menene fahimtanku? Na'am.
Sai an samu izinin shugaba. Dalili shi ne, a wannan lokaci shi yana matsayin shugaba ne kamar Shugaban ƙasa ko shugaba ne na duniya gaba ɗaya a wannan matsayin da ba ya ba da.
Eh. Na'am, malam ya ce ana buƙatar izinin shugaba. Wannan bayanin da kai shine ra'ayin Abu Hanifa radiyallahu anhu. Abu Hanifa ya ce ko da ka samu wuri matacce babu mai shi, sai ka gyara shi, to zaka iya amfani da wannan wurin. Amma Imamu Malik da Ash-Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal sun ce wannan hadisi na Aisha da Jabir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Bukhari da Muslim fatawa ce, kowa zai iya aiki da ita, da sharaɗin babu tarihin cewa wannan fili ko wannan ƙasa na wani ne, kuma inda ka je ɗin ba wuri ba ne da mutane suke, can wani wuri ne ba wanda ya san wurin, sai ka gyara sai ka zauna, to wannan wuri naka ne. Daga baya za ka iya cewa eh, wannan nawa ne. Wannan ya faru a rayuwarmu da muke yi na ƙauyuka da sauransu a wurare masu nisa. Misali na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Bukhari da Muslim a hadisin Abu Qatada, yake cewa man qatala qatilan lahu alaihi bayyinatun falahu salabu. Duk wanda a wurin yaƙi ya ga wani wanda yake abokin gaba, ya surfafe shi, ya danna, ya kora shi har ya kashe shi, to abin da ya samu tare da wannan abokin gaban na abin da ya shafi kayan yaƙi da salka da takobi da sauransu, to wannan ganimar da ya samu tare da wannan mutumin, wannan abin nasa ne. An gane ko? Wannan abin nasa ne. To wannan fatawa ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da, koko abin da ya shafi wato hukunci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar? Fatawa ce koko abin da ya shafi imam, shugaba shine wanda zai iya yanke wannan hukuncin? An gane ko? To wannan shine a sabanin da malamai suka yi. Wasu suka ce a duk wanda ya kashe wani a wurin yaƙi ya tsinci wani abu nashi ne kawai. Wasu suka ce a'a, sai an sami izini daga shugaba. An gane ko? Akwai Hindu da ta kawo ƙaran mijinta Abu Sufyan, sai take tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tace Abu Sufyan mutum ne wanda yake marwaci, ba a cin abinci a gidan shi sai ya azabtar da iyalinsa. Menene abin da ya kamata? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khudhi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki wa yakfi baniki. Ki ɗauka daga cikin dukiyan Abu Sufyan, abinci ne, ɗan kuɗi ne ya ajiye, ki je ki ɗauki wannan kuɗin ɗan kaɗan gwargwadon buƙata wanda zai ciyar da ke da ke da yaranki. Wannan amsan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wannan mata, shin fatawa ce wanda zaka iya ba kowa a unguwa ya aiki da shi idan mace tana ƙarƙashin miji marwaci kuma yana da kuɗi? Ko sai an samu izini daga shugaba? In shugaban ya kalli yanayin mijin, ya kalli yanayin matan, ya yadda ya bincike akan cewa da gaske wane baƙin marwaci ne, in dai ba a yanke wannan hukuncin akan shi ba, to ƴaƴansa za su tagayyara, matarsa za ta tagayyara. Menene abin da ya fi kama da hukunci a nan? Shin fatawa ce ko hukunci ne na shugaba? Shi ma nan wurin malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce fatawa ce, kowa za ta iya amfani da wannan hukunci wanda yake hukunci ne na miji marwaci. Imam Malik yake cewa a'a, wannan abu ne da ya shafi shugaba, shugaba shine zai faɗi cewa mijinki irin wannan ne kuma ya halatta ke ki ɗauka ko bai kamata ba. So wannan ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan da abin da ya shafi wato karkasuwansu. To yanzu sai mu dawo cikin rayuwarmu. Na'am.
A wannan zamani mata sun yi karatu sosai.
Na'am. Eh.
Sai suka ji irin wannan hadisi.
Na'am.
Sai ya zama suna sarrafa dukiyar mazajen suna ɗiba ko da mazajen ba marowata ba ne.
Eh. Mala yake magana duk da insha Allah a ƙarshe za a buɗe ƙofar tambaya insha Allah idan mun kammala. Yake magana cewa a wannan zamanin sai mace ta ji labari cewa ai ga wani hadisi annabi ya ba da fatawa. Ya ce in miji marwaci ne A mamaye shi a ɗibi gwargwadon buƙata. Sai mace ta rinka mamayen mijinta, alhalin ba marowacin ba ne, tana kwasan dukiyarsa gwargwadon ƙarfinta. To a nan wurin menene abin yi? An gane ko? To shi ne kuma sirrin da ya sa malamai suka yi saɓani. Shin wannan sai an jira limamin unguwa ko shugaba ya kalli mijin ya yanke hukunci a kan shi, tunda shi manzon Allah ya san wannan sahabin kuma ya san matan? Ko a'a, fatawa ce buɗaɗɗiya, idan an ji ta a masallaci kawai zaki yanke hukunci cewa wallahi mijina ma marowaci ne, kuma a walce muke rayuwa, kawai bari in mamaye shi inda yake ajiya ya rinka ɗiba saboda wannan hadisin. To wannan shine dalilin da yasa muka aka yi saɓani. To amma abin tambaya a nan, ko kuma abin da ya kamata mu lura, kun ga kenan yanzu mun fara fahimta yadda al'amarin yake, yadda al'amuran suke. Kenan ba kowane abu ba ne da kaji an ce ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan zaka rinka zartar da shi. A abu na farko da muka ba da misali da shi, akwai abin da ya shafi hudud, ɗaukan doka na yanke haddi akan wanda ya laifi. An yanke ma mutum hukuncin cewa wane ya yi ridda, wa ya kamata ya zartar da hukunci akan shi? Shine shugaba. Duk wanda ba shugaba bai halatta ya yanke hukunci akan wannan ba. Shi yasa hadisai da dama sahabbai suka zo suka samu labari an samu mace da ta yi sata, aka kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari, aka bincike, aka tabbatar da cewa wannan mata ta yi sata, ga ta kuma 'yar babban gida, ga ta satan da ta yi kuma ya kai hukuncin a yanke mata hannu. Sai aka ce to ai irin waɗannan matan ba irinsu ake yanke ma hannu ba, ya kamata a je a samu manzan Allah a lallabe shi, a ba shi haƙuri kada a yanke wannan hukuncin. Sai aka ce to waye yake da wannan alfarman a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai aka ce akwai wani badaɗayi, wani wato masoyi na musamman ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Usama ibn Zaid. Sai aka samu Usama, aka ce da Allah ka sa baki ka je ka roki manzan Allah, ya dai tabbata matan nan ta yi sata, amma ka ba da baki ka taimaka a je annabi ya yafe mata. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa mai da wannan magana, sai hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓaci, ya hau mimbari, yayi salati, yayi godiya da kirari ga Allah subhanahu wataala. Kawai yake cewa me ke damun mutane idan wani talaka a cikinsu yayi ko mara matsayi a cikinsu yayi laifi sai a yanke mai hukunci, idan kuma babban mutum yayi laifi a cikinsu sai a suturta shi a canza abin. Manzon Allah ya ce wannan shi ya halakar da mutanen da suka kafin mu, waɗanda su ne Yahudawa. Manzon Allah ya ce da Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da za ta yi sata, ya ce wallahi da na yanke hannunta. Babban abin da nake so mu lura da shi wanda ke da alaƙa da karatunmu a cikin wannan hadisin shine, inda a ce yanke hannun ɓarawo ba shugaba gaba ɗaya ke yankewa ba, da sahabbai za su fara kame-kame su fara tunanin waye zai je nemi alfarma, ba za su nema ba. Kama matan za a yi, sai dai annabi ya ji labarin cewa an yanke mata hannu. To ba haka al'amarin yake ba. Sai aikin sahabbai ya nuna mana cewa wannan aikin shugaba ne shi kadai, shi zai yanke hukunci akan cewa wane yayi laifi a je a zartar masa da dokan Allah. Haka an samu mutane da suka yi zina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutumin da ya zo ya ba da labari akan laifin da ya yi, aka yi bincike ta ɓangaren hankalinsa da shaidu da duk abin da ya kamata, mutumin nan yana ƙara tabbatar da shaida akan kanshi, wanda ake ce ma al-iqrar, al-iqraru sayyidul adilla, wato ka amsa kayi laifi da kanka shine mafi girman hujjoji idan ana so a tsaida hukunci akan mutum. Wannan bawan Allah da ya tsaida ma kanshi hujja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a jefe shi. A cikin hadisi na Abu Dawud a riwayan Jabir yake cewa falamma azlaqathu alhijaratu haraba, A lokacin da ya ji jifa ya gigita shi, sai ya gudu. Sahabbai suka kamo shi, suka zartar masa da hukunci har ya rasu, wanda manzon Allah ya ce da san da ya gudu ma an ƙyale shi. Abin lura a cikin wannan hadisin shine wannan bawan Allah da ya zo wurin manzon Allah bai je wurin Abubakar ko Umar ko mutanen unguwa ba ya ce ‘'yan unguwanku ba ko ‘'yan ƙiblatain ku zo ku ji laifin da na yi, su kuma su kama shi su je su zartar masa da hukunci. Ba su yi haka ba, sai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan al'amari yake. Idan abu na fatawa ne, sahabbai suna fahimta kuma suna ba junansu fatawa. Idan an samu kuskure a fatawan, sai a koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar matan da ta zo za ta sake aure bayan ta haihu, sai ta tambayi wani sahabi, sai sahabin ya ba da fatawa ya ce ba za ki aure ba har sai kin yi wata 3 iddanki, kin gama iddanki na wata 4 da kwana 10 na mutuwan mijinki. Sai take cewa ita bata yadda ba, sai ta tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya bata fatawan cewa idan mace ta haihu to ta fita daga cikin idda. Kaga wannan fatawa ce, shi yasa har wancan sahabin yayi ƙoƙarin ya ba da amsa. Amma da aka samu kuskure sai aka je wurin shugaban malamai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta na jagoranci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine waɗannan abubuwa guda uku suna da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Yaushe ne za mu ɗauki hukunci a hannunmu? Yaushe ne ba za mu ɗauki hukunci a hannunmu ba? Misali yanzu, idan mutum ya shigo masallaci ya yi sallah kaman ana bin shi a guje, bai iya sallah ba, kowa zai iya kamo hannun shi ya ce zo in koya maka sallah, saboda ya faɗo cikin kashi na nawa? Kashi na uku. Amma misali idan mutum ya zo a cikin masallaci, duka kuskure ne aka yi a masallaci, sai mutum ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci, bai sani ba, kamar yadda ya faru a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Waye da waye suke da haƙƙin su mai bayanin cewa ba a yin fitsari a cikin masallaci? Shin annabi kaɗai ne zai yi bayanin cewa masallaci ba wurin fitsari ba ne? Ko kowa daga cikinmu zai iya yin bayanin cewa wannan kuskure ne ba wurin fitsari ba ne? Menene amsan? Kowa zai iya ba da fatawa, tunda fatawa ce. To idan mutum ya zo zai yi sata a cikin masallaci, a hana shi, a bashi shawara cewa kakkai sata, aikin waye? Aikin kowa da kowa ne. To idan yayi satan fa aka kama shi, hukunta shi, aikin waye? Aikin wane ne? Haƙƙin shugaba ne. To kun ga yanzu alhamdulillah muna fahimtar karatuttukan. Kakka ce a matsayinka na musulmi an zara duk wani abu daga hannunka. A'a, akwai ayyuka da yawa da aka baka, baka san su ba ne baka yi, sai ka koma kana neman aikin da ba naka ba. A cikin unguwanku idan aka kira sallah, ƙananan yara suka iya zuwa masallaci, yi musu nasiha da jawo hankalinsu da kawo su cikin masallaci, aikin waye? Aikin kowa ne. Duk wani mai zuciya mai tunani, duk wani mutumin kirki a unguwa zai iya cewa kai, ku tashi an kira sallah, ku je ku yi sallah. Amma mutum nawa ke yin haka a cikinmu? Mutum nawa? Amma da za a kama ɓarawo, mutum nawa za su duke shi? Za ka ga kowa ya hau kan ɓarawon. Amma ga mutane ba sa sallah, an rasa wanda zai musu nasiha. Yaro a unguwa idan ya fanɗare ya lalace, da liman da manyan unguwa da sauran gama garin mutanen unguwa, waye kadai aka ce shi kadai zai ma wannan yaron nasiha wanda ya lalace? Kowa zai iya yi ko kowa ba zai iya yi ba? Kowa zai iya yi. Amma waye da waye ke yin haka a cikinmu? Ba ma yi. Amma aikin da ba namu ba, wanda ɗaiɗaiku ne ba su da yawa, Su ne muke neman ya za a yi mu ga inda ake zartar da shi mu je mu sa hannu. Shi ya sa muka ji labari a nan jihar Sokoto, ba wani wuri mai nisa ba. Ka kaddara cewa mutum ne ya fita daga cikin musulunci. A karatun da muka yanzu, idan mutum ya yi ridda, haƙƙin waye a zartar da hukunci a kan shi? Haƙƙin shugaba ne. Ya fito a mataki na nawa daga cikin matakai da muka yi bayani? A mataki na farko. To sai gashi an samu mutum ya zo an kashe shi, an jefe shi da da'awan cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da gaske da aka ce duk wanda ya ɓatanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin sa kisa. Me ake nufi? Wa ake nufi ya yanke wannan hukuncin? Shugaba. Yanzu da wani matashi, saboda yana da gemu, yana da natsuwa, mutumin kirki ne, an san sa a unguwa, kawai shikenan yana zaune a bakin unguwa, sai ya ji an kace mai da faɗa tsakanin mata da miji a cikin layi, sai ya tafi gidan, sai ya ce daga yau na raba aurenku, na sake ku ku biyu. Sun saku? Idan matarka ce, me zaka ce ma wannan ustazin? Mahaukaci ko? Saboda me? Saboda ba aikin shi ba ne. Ba aikin shi ba ne. Aikin shi kawai a wannan lokacin shine me? In zai iya gyarawa ya nasiha yayi, in zai iya sulhu yayi, an bashi wannan aikin. Amma sai ya tafi sai ya ce ai ya raba auren. To a cikin karatuttukan da muka yi a yau, akwai hukunci na shugaba, akwai hukunci na alkali, akwai hukunci na gama garin mutane. Wannan sakin auren hukuncin wane ne? Hukuncin alkali ne. In a kota aka ce an raba, to sun rabu. An fahimta ko? To yana da matuƙar muhimmanci musulmi ya rinka tantance waɗannan al'amura. Kuma wannan al'amari yana da alaƙa da fahimtar addini da karatu, wanda kuma yanzu ba mu da wata jarabawa da muke fama da ita kaman ƙiyayya ga ilimi, ga ƙiyayya da karatu. Ba ma son karatu, ba ma son a fahimtar da mu irin waɗannan al'amura. Galibinmu za ka ga muna kaiwa wani mataki a rayuwa mun daina karatun addini. Saboda me? Saboda karatun addini ba na wayayyun mutane ba ne a namu fahimta. Sai ka ga yaro ɗan shekara 12 sai ya ce ma mahaifinsa shi baya son makarantar malam wane, makaranta kaza yake so. Sai mahaifin ya ce to tunda baka son wannan makarantar shikenan ka je ka canja makarantar. Ba zai yi bincike ba, ba zai ce me yasa baka son makarantar ba, bai san ma makarantar ba da malamanta da sauransu, saboda shi ma baya kai mata ziyara. Ballantana in yaro ya kawo maganan ya ce wannan maganan da ka faɗa an soke ta, ba za ta yi amfani ba, makaranta kaza nake so kuma ita za ka yi. To yara a wannan lokaci da muke ciki su suke ɗaukan hukunci na abin da ya shafi rashin zuwa makaranta ko kuma karatun da suke so da wanda ba sa so. Sai ka ga yaro yana zuwa makarantar boko baya yankewa, amma sai ya daina zuwa makarantar islamiyya, sai mahaifin shi ya tabbatar da shi akan wannan. Kaga magana abin da ya shafi yanke hukunci akan makarantar yaro, wannan aikin ka ne a matsayin mahaifi. Amma sai ka ajiye wannan aikin, sai ka koma kana kalace-kalacen wasu ayyuka wanda ba ɗaura maka ba. Kowane mutum ɗaya daga cikinmu haƙƙin ‘yarsa za ta fita ta je yawon sallah, ya san inda za ta je, da suturan da za ta sa, da mutanen da za su haɗu da ita, duka waɗannan aikinsa ne a matsayin shi na mahaifi. Sai ya ɗauki wannan aikin, sai ya ɗaura shi akan wa? Sai ya ɗaura shi akan gwamnati. Sai yaron shi ya lalace ya zama ɗan iska. Idan ka zo kana fira ka tattaro iyaye, sai ka ce masa kana magana da su, me yasa yaran ku suka lalace kaza kaza, sai wani ya ɗaga hannu ya ce laifin gwamnati ne. Ai gwamnati ce, laifin gwamnati ce. Saboda ya ajiye aikin shi ya ɗaura mawa, ya ɗaura ma wani. Akwai wani malami da ya tara iyaye yana musu karatu, aka ɗauko ayoyi da ƙissoshi a cikin Alkur'ani mai girma. Ana Tattaunawa akan tarbiyya, sai aka ɗauko bayani akan Annabi Ismail alaihi salam da mahaifinsa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya zo ya sami Ismail, yake ce masa ya gani a cikin mafarki, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madha tara. Yace na ganna a cikin mafarki ina yanka ka yankan rago. Kuma ɗan ya sani cewa mafarkin mahaifinsa wahayi ne saboda annabin Allah ne. Sai yaron ya ce ka zo ka aikata abin da ka gani, if'al ma tu'mar. Dukkan uban mahaifin da ɗan suka miƙa wuya. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Ya amsa kiran Allah Annabi Ibrahim, da shi da ɗan suka yadda aka zauna, sai da aka sa wuka a wuyan Annabi Ismail tukunna aka yi wahayi, sai aka ce wannan an yi ne saboda a jarraba Annabi Ibrahim, kuma sun ci jarrabawa. Sai wannan malami ya ce ku duba fa, wannan ɗa ne aka ce za a yanka, kuma ya ce a yanka ne. Har yana cewa satajiduni insha Allahu minas sabirin, za ka same ni da sannu daga cikin masu haƙuri bayan ka yanka ni. Sai malamin yake cewa yanzu mu ‘ya'yanmu ba magana akan a yanka su ake ba. Ya ce yaro ne za ka kira ka ce zo na aike ka, ka je ka siyo kayan miyan da za a yi masa abinci. Sai yaron ya ruga a guje, sai ya ce ba za shi ba. Sai aka yi tambaya aka ce menene matsalan? Wancan gashi yanka shi aka ce za a yi, ya kwanta ya miƙar da wuyan shi. Shi kuma wannan an kira shi ya ciyo kayan cefane da za a yi masa abinci ya ci, ya gudu. Menene matsala? Menene bambancin? Ku a fahimtan ku menene meye matsala da aka samu? Ya aka yi? Tarbiyyar ba ɗaya bace. Wancan shi tarbiyya aka yi mai? Aka ce in an zo ko da yanka ka mahaifinka zai ka yadda. To abin da zai baku mamaki, kaga ku wayayyu ne, kun ba da amsa kun ce tarbiyyar ce ba ɗaya ba. A cikin mutanen da suke zaune a wannan lokacin da malamin ya yi magana, ya ce menene abin da ya sa za ka ga yaro irin haka an zo an kira shi za a aike shi ya gudu, ba yanka shi aka ce za a yi ba. Sai wani mahaifi ya ɗaga hannu ya ce laifin gwamnati ne. Wai abin da ya sa Annabi Ibrahim da ya zo ya danna Annabi Ismail zai yanka shi, Annabi Ismail ya miƙa wuya ya ce yanka ni baba. Shi kuma wannan da aka zo za a aike shi ya ruga a gudu, a guje bai zo ba, ya ce laifin gwamnati ne. To irin waɗannan mutane ta ina za ka fara da su? Wai ƙiwuyan da ɗansa ke yi a cikin gida, wannan wai laifin gwamnati ne. To me amfanin irin wannan? In za ka yi masa nasiha ta ina za ka fara? To wannan kuskuren da muka samu na tarbiyya, na kasa tabbatar da haƙoƙi da kuma waɗanda suke da haƙƙin, sai rayuwarmu ta koma tambele, ta koma a hargitse, ta koma ba kai ba gindi, saboda kowa bai san aikin shi ba. Idan aka yi laifi a gari, mu muna fahimta, muna samun wannan ƙalubalen da yawa. Idan wani ɗan siyasa ya kwashe kuɗin al'umma ya cinye, sai mutanen gari sai su zo su samu malam a masallaci, ce malam ai laifinku ne, ba kwa faɗa musu gaskiya, ba kwa faɗa musu gaskiya. Sai wani ya ce to dama ya za a yi malaman da za a gansu suna sa kaya sababbi, suna hawa motoci, ta ya za su yi wa'incan nasiha? Ai matsalan kenan. Saboda shi kuma gama garin mutane bai fahimci cewa shi ma akwai abin da zai iya yi ba. A'a, su waye masu laifi? Malamai ne. Idan titi ya lalace a ce gwamnati, kaga wannan gaskiya ne. Amma kiyaye titin kada ya lalace, idan kaga wani ya zo yana so ya ɓanna a titin unguwanku, yana so ya lalata muku titi, aikin waye? Aikin ku ne, ba aikin gwamnati ba ne, ku hana shi.
Idan gwamnati ta ƙi gina makarantar firamare a wuri, ta yi laifi. Amma idan ta zo ta gina primary school ta yi shi saboda mutanen unguwa, kiyaye wannan ajin da wannan makarantar da tabbatar da cewa abubuwan ba su lalace ba, aikin waye? Aikin al'umma ne. To idan al'umma ta kasa fahimtar wannan, al'umma ta kasa gane cewa kiyaye primary school na unguwanmu aikinmu ne ba aikin gwamnati ba, to a lokacin sai a samu wani ya zo ya ɓalla ajin gwamnati, ya kwashe kayan gaba ɗaya, ya tafi da su. Mutanen anguwa suna jiran gwamnati ita za ta kawo tsaro, ita za ta tsara kujerun, ita za ta kawo sababbi, ita za ta yi kaza, ita daidai da kashi da ake yi a cikin azuzuwa na makaranta. Ba aikin gwamnati ba ne ta hana wannan, aikin mutanen unguwa ne. Saboda haka wannan tarbiyyar 'yan uwa musulmi ya kamata mu san shi. Idan matarka tana shiga mara kyau, ba aikin limamin unguwanku ba ne ya mata nasiha. Ba ruwan limamin unguwanku da matarka. Idan ta zo masallaci an yi nasiha akan muhimmancin hijabi, wannan aikin liman kenan. Amma waye zai hana ta fita tsirara? Aikin mijinta ne. Idan ɗanka yana rashin ji a unguwa, ba laifin limamin unguwanku ba ne. Kuma kakka zagi dattawan unguwanku. Laifin waye? Laifinka ne, kai ne mahaifi, kai ne wajibi ka tabbatar da cewa wannan yaron ka mai tarbiya har sai Allah da mutanen unguwa sun yi shaida cewa ka yi iya ƙarfinka. Amma lokacin da aka samu fanɗararrun yara, aka ce laifin gwamnati ne, duk mutanen unguwa sai ittifaki ba za su zauna su yi ma yaran nan nasiha ko su zauna da su su ji damuwarsu ba. Ana jiran gwamna shine zai zo askulaye ya yi shawara, ya yi mitin, ya yi gyara waɗannan yaran na askulaye. Yaran unguwar Ma'azu shi zai yi, yaran Tudun Wada shi zai yi. To meye shi wannan gwamnan zai iya yi, meye ba zai iya yi ba? To wannan ita ce masifa da matsala da muka samu kanmu a cikin uwa musulmi. Mun rasa tantance su waye masu aiki, waye aikin wane, waye aikin wane. Saboda haka wannan matashiya da na kawo ɗaya ne daga cikin ayyuka wanda gaba ɗaya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu waɗannan ayyuka. Amma manzon Allah sai da ya nuna ma mutane ga yadda al'amari yake. An fahimta ko? Saboda haka zan tsaya a nan wurin saboda mu samu lokaci, ɗan abin da ya rage mana na lokaci, mu tattauna da ku, mu ji shawarwarinku, mu ji kuma fahimtar da kuka yi ma rayuwa ta wannan ɓangaren. Insha Allah zan dakata a nan, sai kuma mu ɗan ji abin da ba zai wuce watakila minti 10 ba, mu tattauna da tambayoyi da kuma fahimtar ku, saboda fahimta muke so kowa ya fahimci wannan abin da kyau, abin da ya shafi tarbiyya. Kuma ana fara tarbiyya ne daga sanin meye haƙƙina, meye haƙƙin wane, meye haƙƙin uwa, meye haƙƙin gwamnati, meye haƙƙin malamin unguwa. Wanda bai san huquq ba, to babu yadda za a yi ya fara ma gyara a cikin al'umma. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Na'am. Idan ba a yi tambaya ba ni kuma zan yi insha Allah. Na'am dan uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Da gaskiya na ji daɗin karatu, na fahimci abubuwa da dama.
Na'am.
Ɗaya daga cikin abin da na tsinta cikin bayanan da kai.
Na'am.
Musamman ɗaukar hukunci da mutanen gari ke yi.
Na'am.
Akan wasu mutane kangararru wanda suke abin da bai dace ba.
Na'am.
To ni ina ganin kamar akwai sake.
Na'am.
Daga ko gwamnati ko ita a hukuma.
Na'am.
Ka ba mu misali da Sokoto.
Na'am.
Akan abin da ya faru kwanan nan. Mutanen unguwa suka ɗau hukunci a hannunsu.
Na'am.
Kuma an yi wannan ya kai sau biyu kenan a Sokoto. Akwai abin da ya faru a Kano.
Na'am.
Kuma yana faruwa da yawa. Kuma ga hujjoji sosai, mutane a wannan lokacin ba su ɗau hukuncin a hannunsu ba.
Na'am.
Amma kuma gwamnati da hukuma sai ta yi abin da zai harzuka jama'a idan irin wani abin ya faru su ɗau hukuncin hannunsu.
Na'am.
Yarinya ce ya shekara 6.
Na'am.
Malam, ka san da wannan kisa.
Na'am.
Malamin ta mai makaranta ya ɗauke ta je kashe ta.
Na'am.
An tabbatar cewa shi ba shakka shi wannan abu kuma ya ansa da shi.
Na'am.
An je kotu, ya ansa, daga baya sai ya ƙi ansa wannan abin da ya faru.
Na'am.
Har yanzu ba mu ji hukuncin da aka yanke ba.
To wannan magana, wannan amsan, tambayar ka ta fito fili insha Allah.
Wannan kenan.
Na'am.
To idan waɗannan abubuwan ba suna da yawa.
Na'am.
Idan gwamnati da hukuma tana ɗaukar mataki da gaggawa kan irin waɗannan mutane.
Na'am.
Ina ganin mutanen unguwa za su ga hankalin sa kai wani abu, in sun kama kuma su kai hukuma don a yi hukunci. Mutanen unguwa waɗanda suke irin abubuwan da dace ba, su ba za su ga hankalin su su daina yi.
Na'am.
In kuma akwai kuskure a cikin malamin, na fata za a gyara.
To masha Allah. A dukanmu mun je bayanan da malam yayi, kuma wata gaba ce muhimmiya ya kawo tsakani da Allah wanda ya kamata dama ya shigo cikin karatun. Shine idan mutane suna ɗaukan hukunci a hannu, suna kafa hujja da cewa ai irin wannan abin ana yi kuma ba a ɗaukan hukunci. To yanzu kafin mu ci gaba, akwai wata gaba da ya kamata a fito da ita fili. Shine da muka ce akwai haƙƙi wanda Allah ya ɗaura mu kowa. Abin tambaya shine, idan mutum aka ɗaura mai haƙƙi na wajibi sai ya kasa sauke wannan haƙƙi na wajibi ta ɓangaren shi, hukuncin wannan abin da ya faru a ranar tashin alkiyama akan waye zai sauka? Akan wanda yake da haƙƙin ko wanda bai da haƙƙi? Wanda ke da haƙƙi shi Allah zai hukunta. Idan wani uba a cikin unguwan nan misali yayi sakaci akan yaransa, yaransa ya zama mutumin banza, idan an je kiyama waye farkon wanda za a tare akan wannan yaron? Mahaifinsa. Kaga kai a matsayinka na wanda ba kai ka haifi wannan yaro ba, iyakarka kai kuma a tambaye ka akan nasiha watakila da jawo hankali. To kamar haka ne idan aka ce wannan hukunci ne wanda yake banci gwamnati, to gwamnati tana da haƙƙi, wajibi ne Allah ya ɗaura mata ta zartar da wannan hukuncin. Aƙalla saboda dalili guda biyu. Dalili na farko shine ta kubuta a wurin Allah ranar tashin alƙiyama. Dalili na biyu, saboda su nuna ma mutane cewa lallai akwai gwamnati kuma lallai akwai wasu mutane waɗanda in sun yi laifi ba a ƙyale su kuma za a zartar da hukunci. Abinda ake cewa wato gani gawa ne, wato kaman wani gargaɗi ne ga wanda bai yi wannan laifin ba. Wannan dalilai manya guda biyu saboda su ne yau wajaba shugabanni su yanke hukunci su zartar da shi idan aka tabbatar da laifi a wurin mai laifi. To abin tambaya anan, idan ba su zartar da wannan hukunci da Allah ya ɗora musu ba, kai za a tambaya ko su za a tambaya a ranar tashi alkiyama? Su za a tambaya. To shi yasa ko da yaushe muke kira ga shi wanda ya fahimci karatu cewa duk abin da Allah bai ɗaura maka ba to ka tsaya inda aka ajiye ka. Laifin gwamnati bata zartar da hukunci ba, ba hujja bane akan ni in je in zartar da wannan hukuncin. Ba daidai bane, saboda in ka zartar da hukuncin ka yi abin da Allah bai ɗaura ma ba, addinin musulunci bai ɗaura maka ba, kuma a duniyance ba a ɗaura maka shi ba. To wannan shine abin da ya kamata talakawa bayin Allah su fahimta, cewa da gaske ne gwamnati suna kurakurai ta ɓangaren abin da ya shafi rashin zartar da dokoki, amma shin wannan hujja ce akan ni in zartar? Ba hujja bace, saboda ba wanda ya ɗaura maka. An fahimta ko? Saboda haka malam, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Wannan tsokaci da kai yana da matuƙar muhimmanci. Wani ma yana daga hannu ban da shi. Na'am. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. An gaba ta malam, zan yi magana ne akan bayanin da kai na kamar ka ga yara ƙananu za ka wuce masallaci suna zaune a unguwa misali ba su zuwa masallaci.
Na'am.
So a baya lokacin muna yara mun san cewa ba ma iyayenmu ba ko abokan iyayenmu, ya ciza haka ko kuma matashi wanda ya girme ka, idan ya zo ya same ka ko kana wani wasa wanda ba daidai ba a unguwa, zai zo ya ma tsawa ko da idanun yaro ya tashi duka. To amma daga baya yanzu generation ɗin da muka samu, za ka ga yaro ka kora shi gida yana wani abu waje, amma uwar shi za ta yi ta dinga gaya ma maganganu da sauransu.
Na'am.
So ina roƙon malam da ya jawo hankalin iyaye akan tsananin soyayya da suke nuna ma 'ya'yansu. Shi ne yake sanyawa ana samun matsala, zai zama ba a faɗa ma 'ya'yansu a lokacin da aka ga suna yin wasu abubuwa wanda ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Saboda a zauna lafiya.
Wannan shi to Allah ya saka da alkhairi. Wannan tsananin kiyayya ne, ba tsananin soyayya ba. Duk wanda ya ce ba za a yi ma ɗansa gyara ba ko ba za a daki ɗansa a waje ba, to yana tsananin kiyayya ga wannan yaron. Baya son wannan yaron ya zama mutumin kirki, baya son wannan yaron ya zama wanda za a yi koyi da shi. Babu wani mutumin kirki da kake gani a tarihin duniya wanda aka yi mai irin wannan soyayyan kuma ya zama mutumin kirki. Galibinsu kai da yawa ma daga cikin annabawa za ka samu sun yi gwagwarmaya da iyayensu, wasu sun taso marayu saboda mutanen gari su koya musu wasu daga cikin laduba wanda suke da buƙata saboda sako da Allah subhanahu wataala zai ba su. Idan ɗanka bai wahala ba, ba zai taɓa zama abin koyi ba, ba zai zama mutumin kirki ba. In dai tunaninka ka lallaba ɗanka, ka nuna mai soyayya, kai ta lallaba shi kana lallashin shi, to ka sani kana daɓa mai wuka ne. Wallahi kashe shi kake yi, saboda wata rana baka, ko kuma da ranka zai fi ƙarfinka ba kuma yadda ka iya, kana kallo zai gagare ka. Shi yasa duk galibin wanda suka nuna ma 'ya'yansu irin wannan soyayyan, wallahi ba su bar duniya ba yadda 'ya'yan suka sa su kuka da idansu. Wannan mun gan shi a kowace unguwa akwai wannan, a kowane gari akwai wannan. Saboda haka abin da ya rage shine ka fahimta ko kuskure akai akan ɗanka. Wani a unguwa yana da zafi. Mun zo lokacin da zaka ga yaro ya shigo masallaci, akwai wasu dattawa da ake samu, wani idan ya ɗauko dogon calbin shi sai ya zuba ma yaron. Kaga wannan mutum ne mai zafi, sai ya kori yaron daga sahun gaba ko ya kore shi daga sahu na biyu, wataƙila yaron ya daina zuwa masallaci daga ranar. Idan yayi wannan, zuciyar shi da niyyar shi zaka kalla, shi a tunanin shi yayi abu mai kyau, to sai ka ƙyale wannan yaron a lokacin da aka yi mai wannan abin, sai ka dawo ka samu wannan mutumin. Yanzu wata nasiha ce sabuwa ta kama ka, sai ka ce malam wane, eh ba haka ake ba, in kana mai haka gobe ba zai zo masallaci ba. Amma yaron ba za ka nuna mai an mai kuskure ba. In ya zo wurin ka cewa za ka yi wasan banza kai a masallaci, shi yasa aka duke ka. To wannan shine tarbiya, shine soyayya. Shi wannan wanda ya yi kuskuren sai a je a kyara masa kuskurensa. Wannan shine abin da ya kamata mu rinka kiyayewa a abin da ya shafi wannan soyayyar da ake gani kamar soyayya ce, kiyayya ce. Allah ya sa mu dace. Da kyau. Na'am, wa alaikum salam. Okay, bari a gaba. Na'am.
Akwai wannan magana da kai.
Na'am.
Akwai nan masallacin Asaba.
Eh.
Ni ina ganin ciya.
Eh.
Malam, ranar na makara sai na fito zan tafi masallaci.
Eh.
Sai yara suka yi haka jagula haka hanya.
Eh.
Kuma sai aka sa lokacin kallon ƙwallon.
Eh.
To ko malam ba a sa su lokacin sallah.
Eh.
Kuma sai tsaya suna.
Na'am.
To malam, a cikin akwai wanda na sani wanda idan nawa magana za su saurare.
Na'am.
To sauran sai na kaɗa su haka.
Eh.
Sai ba su ba. To a cikin akwai wani ƙaramin yaron da ya saje a cikin sana. Duka sai na bi su da bulala.
Eh. Eh.
Suka watsi suka shiga masallaci kuma yaron sai ya wuce gida.
Eh.
To da aka yi da sallah sai mahaifiyar shi ta kira ni take tambaya na wa akan me zan buge mata yaro.
Eh.
Wai ta turo shi masallaci sallah. Nake ga mata ai gashi da take cewa ai ƙarya ne yaron ta buge yaro.
Eh. To duka wannan yana faruwa. Abin da ya kamata shine kada ka fasa. Duk wanda mahaifinsa ya zo ya zage ka, mutanenmu suna da wani matsala a babin abin da ya shafi gyara. Na sha muna tattaunawa da mutane sai ce malam ai yanzu in kai ma mutane nasiha ne sai mutum ya kullace ka. Ah, to kai ka taba jin mai nasiha dama wanda ake so? Ai asali sana'an gyara sana'a ce ta kiyayya. Ya kamata ka san wannan. In dai kana so mutane su rinka yin abin da ya dace, to kakka taba expecting mutane su soka. Idan maganan soyayya ne, me yasa annabi yake da makiya? Ba saboda yana gyara ba ne? Ka kai annabi ne? Baka kai annabi ba. Saboda haka ka nemi wata hujja, amma hujjan mutane ba sa so ba hujja bace. Haka mahaifi zai zage ka dan ka taba ɗansa ba hujja bace. Abinda ake so shine mutane su gamsu cewa wato kai ɗin mutum ne mai hankali kuma mai hikima, kuma ka yi ƙoƙari ka rinka yi. Idan ka samu nasara akan wani ba ka samu matsala akan wasu, za ka samu nasara. Sai a sa hikima. Amma muna da matsala mu masu gyara. Galibin masu gyara suna da matsala da ƙarancin hikima da ƙarancin dabara. Idan za ka yi gyara, hikima da dabara ake sawa. Ba ko da yaushe ba ne ake amfani da bulala. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzo Allah bai taba dukan kowa ba. Ya aka yi manzon Allah yayi tama mutane gyara ba duka? Ya kamata kai tunani. Ya kamata kai amfani da kwakwalwanka ka gano yadda ake gyara mutane ba tare da zagi ba, ba tare da duka ba. An yi magana 'yan shara, 'yan sulhu, ba yara masu haɗari kamar su, kisa suke yi. Amma ba zagi, ba hantara, ba kaza, da yawansu suka bari saboda hikima.
Shine ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana, da hikima da wa'azi mai kyau. Yana da wahala, yana da wahala kai ma mutum wa'azi mai kyau da hikima, ka zaɓi lokacin da ya dace ya fanɗare maka, ya maka tutsu. Yana da wahala in dai mutum ba jaki ba ne, bai cika faruwa ba. Mutane suna son girmamawa, suna son mutuntawa, suna son in za ka yi musu gyara ka keɓance su, suna so ka nuna musu suna da daraja da mutunci. Duk wanda ka yi ma wannan, wallahi zai karɓi gyaranka. To amma muna da wani zafin zuciya, sai ka ga al'ummanmu suna sha'awan su rinƙa sa zafi a lokacin da suke gyara. Malami ba natsuwa, dattijan unguwa ba natsuwa, limami ba natsuwa, kowa in zai yi faɗa yadda kasan za a tafi jihadi. Kowa in zai yi gyara sai ga kamar zai fallo takobi. To wannan shine matsalar da muke fama. Shi yasa da yawa daga cikin mu aka ƙi mu, duk da cewa gaskiyar tare da mu take, saboda ba mu da hikima, ba mu da salo, ba mu da uslubi, ba mu da azanci wurin yi ma mutane gyara. Amma idan ka sa hikima, wallahi wallahi da wahala mutanen unguwanku su tsane ka saboda kana gyara. Hankali za ka sa. Anas dan Malik ƙaramin yaro ne, manzo Allah ya aike shi kawai ya ga yara ya ci gaba da wasan shi kawai. Manzo Allah ya jira ya jira bai ga komi ba, ina Anas bai dawo ba, yana zuwa sai ya gan shi yana ta wasa tare da yara, ya manta annabi ya aike shi. Sai manzo Allah ya mamaye shi ta baya, sai ya taba mai kunne, sai ya daga kai, sai ya ga annabi, sai kunya ya kama shi. Idan mu ne me zaka yi da ka mamaye shi ɗin nan? Ba rankwashi ba ne? In aka yi mai wani rankwashi sai kanshi yayi tulluwa, ko ba haka ba ne? Ko kuma ya mamaye ƙeyan shi ce das, ina na aike ka? To sai kaga uwa mai ƙarancin ƙwaƙwalwa ta ce an dukan mata yaro, amma yana da wahala ka shafa yaro. Shi yasa a cikin hadisai da dama, ko ya ko mata ko dan uwa ko aboki, manzo Allah in ya shafa kan mutum haka in zai mai gyara, sai kaga wannan mutumin ya natsu. Ina da wahala ka taba kan yaro zaka yi mai gyara ka ga bai natsu ba. Shi yasa ko jariri bai fahimci komai ba a rayuwa, idan zaka ba shi haƙuri, farkon abin da kake rungume shi kake yi, sai ka ji ya natsu, ya fara tunani abin nan. Yana da wahala ka taba kan yaro ka ce wane zo kaza kaza kaza, wallahi sai ya ɗauka. Kaga yara suna wasa a bakin unguwa, ba sa son su je masallaci, ka zo ka same shi ka ce a yanzu ƙwallo ake kai, masha Allah, su waye ake ci ne? Baka sani ba, wataƙila kana ustazin unguwa, a ce maka ai ana lallasa Madrid ko kaza kaza, ce to abin haka yake. To da Allah akwai wani abu, kun ga yanzu minti 10 ce sallah, shi kuma ƙwallon nan gashi ina kallo saura minti 50, ku ara ma Allah minti 10 a je a yi ‘yan Madrid addu'a Allah ya sa su rama, wa'incan su masa, don Allah ba za su ji ba, wallahi sai sun ji kunya, sai sun ji kunya, sai sun abin nan. Aƙalla in ka samu kangararre bai tashi a wurin ba, to ba zai zage ka ba, kuma ba zai taɓa zuwa wani wuri ya ce wani mutumin banza ba ne. Kuma in ya ganka yana laifi, shi yasa ko ɗan wiwi ko ɗan taba, in ba zai daina ba, in ya ganka ɓoyewa yake yi, sai ya kashe ta, sai ka wuce ya dawo ya ci gaba. To wannan shine mafi ƙarancin natija da zaka samu in kai amfani da hikima wurin gyara. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Na'am, akar makalla.
A daman gaban ne so in karasa.
Yawwa.
Dama irin wannan fitinan wanda ba su so ana ma ƴaƴansu nasiha. Su ne iyaye mata a cikin gida mata. Su ne farkon fitina.
Eh, gaskiya ne.
Dama wanda ke so faɗa kenan.
Gaskiya ne. Kwarai kuwa.
Na biyu kuma shawarar shi ne ba a faɗin sunan wuri. In mutum zai tambaya ya tambaya kawai.
Eh. Yawwa, to gaskiya.
Amma ba faɗi sunan wuri ba.
Na'am, masha Allah. Akar makallahu.
Malama, malam, a waccan tambaya ta ta farko ba ka ansa ta ba.
Na'am. Eh. Na'am. Ce.
Na matar da za ta mijinta suluku ne, sai ta dinga kwasan dukiyarsa.
Eh, amsan tambayan shine kamar yadda na faɗa maka, ba a so mace ta yanke hukunci daga jin wannan hadisin sai ta koma wurin malaman unguwansu ko mutanen unguwansu ta yi tambaya menene abin nan. Wannan ita ce fahimtar Imam Malik, kuma shine abin da ya dace. Ba ita za ta yanke hukunci ta rinka mamayen shi ba, saboda akwai saɓani tsakanin miji da mata akan cewa shin ni mai rowa ne ko ba mai rowa ba ne. Ba za a yadda ba, za a yi ta rigima ne, sai an tafi wurin alkali ko wurin manya a gano cewa da gasken marowaci ne ko mai abin nan ne. An fahimta ko? Saboda haka bai kamata mace ta ɗauki dukiyar mijinta ba sai ya sani, sai da izininsa, kuma sai ya ɗauka ya bata. In tana ganin akwai cutarwa kuma yana da shi, to ta kai ƙara wurin waɗanda suke magabata sai a yanke hukunci. Na'am.
Sai tambaya ta biyu.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan karatu ya zami da hadisi mara aminkum munkara?
Falyughayyiru bi yadihi.
Yau to a ƙarƙashin har zuwa dai ƙarshen hadisi ya zami?
Na'am. Yawa, ga wani can, bari mu rufe tambaya na ƙarshe sai mu abin nan tare da wannan.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ni a yadda na fahimta game da yanayin mutane da za su yi magana a fahimta kamar ba masu kamar masu hannu da shuni a unguwa.
Na'am.
Idan misali yanzu rayuwar da muke za mu kura ne da kai ta sai 'ya'yanta. Za ka samu mutum yana da dukiya bai wani foundation na taimaka ma yara a unguwa ba. Kamar su idan za su yi magana ya ɗan sa wasu a makaranta, ya sa wasu a aiki. An ya ba da shawarar nasiha ko bai za a iya amma kai ba komai ba ne a unguwa, ka ba da shawarar cewa a yi wani abu ba lallai mutane su ɗauka ba saboda suna gararan ba su wani taimako na wasu abubuwa.
Na'am.
Kamar ana so a taimaka ma wa matasa a faɗakar, ina ganin a yanzu a wannan ƙarni ba ma kamar masu hannu da su ko kuma 'yan siyasa ko wasu abu da za su shigo ciki.
Na'am.
Su samu a ɗibi mutane aiki ne ba su da sana'a ne wani abubuwa ne a sa su.
Na gane.
Sa su a makaranta. Samu mutum mai dukiya sa 'ya'yansa a manyan makarantu.
Na'am.
Da wasu abubuwa.
Tambayan ta fito fili. Na'am, Allah ya saka da alheri. Wato da lokaci da sai in ce mala ya dawo da karatunmu baya. Muna da abubuwa da yawa wanda ba mu gama fahimta ba. Ai wannan karatun abin da muke so mu fahimta akan shi shine babu wanda ya kai mu dama kuma ba wanda haƙƙi yake da yawa akan shi kamar mu talakawa bayin Allah. Yanzu alal misali, misalin da ya ba da, idan ka tsaya kana kallon mai kuɗin unguwanku, yanzu abin tambaya shine akwai LEA makarantar gwamnati a nan yankin? Akwai yaran da suna kasa zuwa saboda rashin mafaɗi? Akwai. Yanzu idan ka ɗauki kanka a matsayin mutum wanda zai yi koyi da manzon Allah mai nasiha ga mutane, ya ɗauki kanka kana ƙoƙarin bibiyan wasu yara wanda ba su da mahaifi. Kawai aikin da kake yi shine ka tabbatar da sun je makarantar. Idan makarantar an kwana biyu zaka je ka samu principal da malamin makarantar, ka tambaye shi, ka ce mai yaro kaza da kaza suna zuwa, in baya zuwa ka yi ma wannan yaron faɗa saboda ba su da mahaifin da zai bibiya al'amarinsu. Wannan ba aiki ba ne? Ana da buƙatan ka zama mai kuɗi? Ana da buƙatan ka zama dattijo a unguwa? Duk ba a buƙata. Kawai aiki ne na mai ƙwaƙwalwa wanda ya san ya kamata kuma ya ɗaukan makan shi zai yi. Idan yanzu alal misali yara a cikin wannan layin da muke ciki akwai yara 10, 20, 30 wanda ba su da aikin yi. Yanzu aikin mai kuɗin unguwa ne ya samar musu aikin yi da 'yan siyasa, ko yanzu idan muka zo muka yi kwamiti a cikin masallacin nan muka ce muna da yara guda 15 a cikin layin nan masu damun mu ba su da sana'a, mu zo mu mitin, mu shawara, mu tattauna a cikin masallacin nan akan yadda za a samu halli akan waɗannan yaran. Tsakaninku da Allah ba za mu iya samun mafita ba? Ana da buƙatan kuɗi, ana da buƙatan matsayi, ana da buƙatan shekaru, duk ba a da buƙata. Ana zuwa idan aka yi shawara, wannan yaran guda 15 watakila akwai wani a cikin wanda aka yi mitin da su kafinta ne, wani yana kasuwa, wani yana kasuwa, a ce to muna roƙo shi kanshi alhajin unguwan naku, idan kuka roƙe shi muka ce a cikin yaran nan akwai mai hankali, muna so ka ɗaukan mana ɗaya ko biyu ka sa mana shi a shagonka, wallahi zai ɗauka. Amma kullum idan muna kallon masu kuɗi to ba abin da za mu yi. Wannan shi yasa masu kuɗinmu suka ɗauki matakin gudu, idan suka samu kuɗi sai su arce su bar unguwanninmu, saboda duk wani aiki da aikin liman, da aikin masallaci, da aikin yara 'yan iska, da aikin kaza, kowa zai ɗauko aiki ya cewa mai kuɗi ne zai yi. Shi kuma akwai wasu ayyuka na wajibi na abin da ya shafi zumuncinsa da 'ya'yansa da sauransu, wataƙila ma ku ne kuke gani yana da kuɗin, ƙarshenta a cikin bashi yake rayuwa, ƙarshenta kuɗin na rigima ne, ƙarshenta kuɗin na rufin asiri ne, ba ajiye suke a cikin ƙasa ba yadda ku kuke kallo. Ƙarshenta kuna gani yana hawa mota, ƙarshenta kyauta aka bashi mota. Duk ba ku sani ba, kawai sai kuka ɗauko gaba ɗaya aikin duniyan garinku kuka ɗaura masa. Sai ya ga ba shi da mafita, sai ya yi ƙoƙarin ya samu wani fili a wani unguwa da ba a kammala sanin shi ba, ya gudu ya tafi can wurin.
Dr. Abdulmajid Muhammad Umar, Allah ya ƙara masa nisan kwana da lafiya da juriya. Wato ko shi ne ya jagoranci wannan 'yan sulhu da 'yan ba sulhu, kuma ya sulhunta su. Misali, kun ji misalan da hikima da wa'azi mai kyau. Ba ka buƙatar tarin dukiya, ba ka buƙatar ɗaukan masuliya ka ɗora wa wanda ba ita ba. Malam, muna maka fatan alkhairi. Kamar yadda na shimfiɗa farko, malam ya yi takara a ainihin matsayin ɗan majalisar tarayya a yankin Tudun Wada.
Malam, insha Allah na ɗare ba ma gwamna ba har shugaban ƙasa mana maka maradi insha Allah. Allah ya yi da nake, Allah ya cika burori, Allah kuma ya ƙara fahimta da ilimi mai amfani. Malam, ba mu da abin da za mu ce maka domin ya ce wanda ya yi muku abu mai kyau ku sakanka masa, sai dai mu ce malam jazakumullahu anna kullu khair wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu bi jannatil firdaus wa hiya jannatul a'la insha Allah. Malam ya riga ya yi kafatul majlis, amma daga cikin manyan malama za mu kara cikin wanda malam ya zo da su, wato za su shi ma zai mana khatma ya kulle khitamuhu misk insha Allah shi.
So abinda zan ɗan ƙara a nan shi ne ayan nan da ta zo a cikin suratul Ahzab, aya ta 21, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lalle abun koyi mai matuƙar kyau ya kasance a gare ku, ku al'umman manzon Allah, a wajen wa? A wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman tafsiri da suka zo ɗan wajen sai suka ce ai laqad kana lakum fi ma qala rasul, ai kyakkyawan ɗabi'a a cikin abin da manzon Allah ya faɗi, wa qama bihi, kuma ya tsaya a kan shi, an gane, wa fa'alahu, kuma ya aikata shi. Shi yasa a matsayin ka na uba sai ka duba ka gani kafin ka zartar da hukunci a cikin gidanka mai manzon Allah ya yi a cikin gidan shi. In kasuwanci za ka yi sai ka duba ya manzon Allah ya yi, duk abin da za ka yi ka duba ya manzon Allah ya yi. Amma mu sani ba za mu gano mai manzon Allah ya yi ba sai ta hanyar karatu, kamar yadda dakta ya faɗa mana. Dole sai mun koma makaranta, musamman masallaci. Manzon Allah ya kasance duk karatuttukan da ya yi a masallaci ya yi, ba sai an shiga aji ba. So yana da kyau musamman wurare irin wannan, in ma babu a ce an samar da shi, ko karatun asuba ko kuma tsakanin maghrib wa isha a ce ana wani majalisi, kuma mai ƙoƙari mu ringa halartar irin wa'innan majalisin domin mu gano ɗabi'un manzon Allah da yadda ya rayuwar shi. Sa'in nan kuma zan kulle da hadisi Ibn Umar da yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ul, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu masu kiwo ne, kuma mu sani ranar tashin alkiyama sai an tambaye mu akan kiwon da aka ba mu. Shi yasa mu sani ba yadda za a yi gyara wa'innan hanyoyi namu sai ta hanyar makaranta. Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da nasihan da malam ya mana. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.
Alaikum assalam.